Kamar yadda na faɗa cewa dukkaninmu masu kiwo ne, kuma duka Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya bamu. Kuma duk wanda yake son ya nasara a cikin wannan gagarumin aiki da ya sa na samun ɗa na gari, to kamar yadda na faɗa, yana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko, ya ɗaga hannu ya addu'a, musamman lokacin da Allah Ta'ala yake cewa ina masu roƙo in basu, ina masu neman gafara in musu, ina masu buƙata in biya musu. Allahumma rabbini wa rabbi auladi. Allah kai mun tarbiyya ka wa iyalai na tarbiyya. Allah kai mun tarbiyya kai wa iyalai na tarbiyya. Domin haƙiƙanin mai yin tarbiyya shine Allah, shine Rabbil Alamin, shine Rabbin Nas, shi yake tarbiyyar mutane, shi yake renan su. To dole sai mun nemi taimakon Allah ya shigo ta hanyar addu'a, tunda annabawa da suka fi kowa damammakin yin tarbiyya, amma yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah kuma ka sa zuriyata ma haka. Rabbi ja'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Allah ka sanya mu zama masu miƙa wuya a gare ka, haka a zuriyata ma ka sa su miƙa wuya gare ka. To kaga ashe wannan ya nuna mana addu'a tana cikin abu. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ka bani zuriya tayyiba, tsaftatacciya, tsarkakakkiya, mai tarbiyya, mai amfani. To kaga wannan shine abin da ya kamata iyaye su sa a gaba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.